A tsari irin na Majalisar Ɗinkin Duniya, ni a fahimta ta kusan an riga an zazzage duk wata daraja da Majalisar Ɗinkin Duniya take da ita yanzu, saboda an take tsarinta na tafiyar da harkokin duniya akan oda wanda ita ake sa hannu a kai a tafi da Amurka tun lokacin da ta yaƙi Saddam Hussein, da kuma yanzu da ta ɗaure wa Isra'ila gindi take fata-fata da al'ummar Falastinu akan karya dokar zaman Majalisar Ɗinkin Duniya da aka san da ita da kuma ƙudure-ƙuduren da aka yi. Sunana Dr. Faruk Bibi Faruk, kuma ni mai koyarwa ne a Jami'ar Abuja. Na koyar da siyasar tattalin arziki a tsangayar koyar da siyasa da harkar ƙasashen waje.
Shin ya kake kallon nasarar Donald Trump?
A gaskiya wato nasarar da Donald Trump ya samu a wannan zaɓe da aka yi tana nuna cewa wato Amurka tana da damar da za ta iya yin juyin da take so a tsari na zaɓe irin na demokuraɗiyya, ta canza daga inda take so ko wanda take so ta koma wanda take so. Amma kuma muhimmi shine a kula cewa wato a yanzu akwai wato tsamari tsakanin masu tunani daban-daban da kuma wato tsari daban-daban a cikin Amurka. Akwai waɗanda suke da tsarin riƙau na Amurka sai 'yan Amurka, kuma ana ƙyamar baƙi, da kuma waɗanda suke buɗawa baƙi su zo, amma kuma suna son su tabbatar da irin tunanin jama'a akan wato al'adunsu da muradunsu, musamman irin matsalar auren jinsi kuma wato damar da mata suke da ita tafiyar da harkokin jama'a.
Ta yaya nasarar Donald Trump za ta kawo sauyi a hulɗar diflomasiyyar ƙasa da ƙasa, musamman irin tasirinta wajen hanawa ko sawa a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya?
A tsari irin na Majalisar Ɗinkin Duniya, ni a fahimta ta kusan an riga an zazzage duk wata daraja da Majalisar Ɗinkin Duniya take da ita yanzu, saboda an take tsarinta na tafiyar da harkokin duniya akan oda wanda ita ake sa hannu a kai a tafi da Amurka tun lokacin da ta yaƙi Saddam Hussein, da kuma yanzu da ta ɗaure wa Isra'ila gindi take fata-fata da al'ummar Falastinu akan karya dokar zaman Majalisar Ɗinkin Duniya da aka san da ita da kuma ƙudure-ƙuduren da aka yi. Saboda haka wannan ba zai canza ba, saboda shi ma Donald Trump a take-takensa ba wanda yake ƙaunar irin wannan ƙungiyoyin duniya ba ne na haɗin kai, dan ko na NATO ma ja ja daga da su a da, a yanzu ma kuma yana faɗan cewa Amurka ba za ta zauna ta zama 'yar karar farautar NATO ba.
Kamar waɗanne irin ƙalubale zai fuskanta idan ya karɓi ragamar mulki a karo na biyu, ganin cewa ba sabon shiga ba ne, a baya ma ya taɓa riƙe muƙamin?
Trump zai iya fuskantar ƙalubale na cewa a yanzu dama ya tabbatar da su waye abokan gabansa na siyasa da na tafiyar da rayuwa a Amurka, kuma sun ja dagar da shi, kuma ya samu galabar dawowa. Saboda haka za a ci gaba da mishi tanadin cewa an san inda ya nufa, kuma za a rinka masa duk wata kutun gwila, ana share masa kafa inda za a iya yi. Wannan tabbas zai zama tsari da Trump zai shiga ciki. A shi dama kuma ya zo da manufa, ba yafiya yake son yi ba, ba kuma cewa a haɗa kai ba, ya zo da akan cewa akwai fifita akan irin tunaninsa da irin mutanen da suke bin tunaninsa, musamman fararen fatar da suke Amurka, wanda sun ji tsoron cewa mulki zai fita daga hannunsu a yanda haɗaka ta ragowar ƙabilu ko kuma jinsuna suka rinka tafiyar da abubuwan da har ya kawo har su Obama suka samu mulki, kuma aka fitar da takarar Hillary Clinton da yanzu Kamala Harris.
Wani irin darasi ya kamata ƙasashen Afirka su ɗauka kan wannan zaɓe da jam'iyyar adawa ta kayar da jam'iyya mai mulki?
To akwai darasi da yawa da ƙasashen Afirka za su ɗauka a yanda zaɓen Amurka yake tafiya. Amma ba darasin da za a ce wai su sun fi kwarancewa ba ko sun fi inganta akan yin zaɓe, saboda alamu suna nuna cewa su ma yanzu akwai taɓarɓarewa ta yadda, taɓarɓarewa ta tafiyar da shi kanshi zaɓen da take nuna kanta a wannan zaɓe, da alamun banga da daba da ƙoƙarin kashe 'yan takara da duk mun gansu da yawa a cikin wannan tafiyar. To.
To amma muhimmi shine a sani cewa irin zaɓen Amurka ba zaɓe ba ne irin na ragowan ƙasashe, musamman na Najeriya. Har za mu iya cewa demokradiyya ta fi ta goma shi a Najeriya a irin tsarin zaɓe akan na Amurka. Don su Amurka wasu jihohi ne da su ne tsofaffin jihohin da Turawan da suka kafa Amurka suka zauna a wurin, su New York ɗin nan, su Boston ɗin nan, su Washington DC. Asalin turawan da suka zo na farko suka kori Indiyawa a nan suka zauna, kuma sai aka ba su kujerun zaɓe wanda idan har jam'iyyar da ta ci zaɓe za a ba wa wannan kujerun. Saka su kujeru suke rabawa na zaɓe, wanda wannan kujerun in ka samu 270 ka ci zaɓe, ba yawan ƙuri'un da aka samu na demokradiyya ake duba.
Ina makomar baƙaƙen fata da ake zargin Trump zai kore su a lokacin da yake kan karagar mulki?
To babu wani dangantaka sosai mai ƙarfi ta maganar koran baƙaƙe daga Amurka, musamman baƙaƙen da suke 'yan Amurka ne a tsarin da Donald Trump yake da shi. Amma yana da wato take-taken cewa 'yan Latino, wasu Indiya wanda suke ƙasashen da suke maƙwabtaka da Amurka, Mexico da su Venezuela da sauransu, da suke shigowa da ƙarfin tsiya su yi ƙungiyar mutane 20,000, 30,000 su fasa hanya su shigo kuma a rasa yadda za a yi da su, zai ɗau matakai akan hana haka. Sannan kuma waɗanda suka shigo ɗin inda ya same su zai ya ce zai tattara su ya rinka mayar da su. Wannan babban matsala ce a Amurka, dan wato talaucin da yake nan Amurka ta Kudu a cikin 'yan Latino yana matsa musu, kuma su suna da dama, babu wato katon teku tsakanin su, su tako su zo su shigo. Amma baƙaƙe da yawa sun shiga su ma, amma yawancinsu a shigar su ba irin ta damuwa ba ce kama irin shigan 'yan Latino. Amma Trump ya ce Afirka shaddar kashi ce, su ma 'yan baƙaƙen Afirkan ba za su tsira ba.
Tarihi ya maimaita kansa kenan, dama an yi irin haka a siyasar Kano lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi zaɓe a 2003, amma ya dawo ya ci zaɓe a 2011.
An samu yanayi 2011 da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo mulkin Kano bayan ya faɗi zaɓe, wanda akwai alamun da ya nuna cewa wato halayen da mutum yake iya zuwa da su watakila abin da za a iya karanta ne. To amma dai a gaskiyar magana shi Rabiu Musa Kwankwaso da ya zo, ɗaya daga cikin abin da ya yi shine ya rufe ya ja layi, ya ce ba zai damu kansa da sai ya je ya yi wa Shekarau bita da kulli ba, saboda yana da manufarsa ta canza Kano da kuma gina Kano a irin tunaninsa. To yanzu ba mu san shi Trump da ita Kamala Harris dama tana cewa ai da ya riga ya zayyana a abokan gabansa da su zai shiga, tunda shi bai yadda ya faɗi wancan zaɓen ba, kuma ya yi ta rigima har rigimar ta kusan kaiwa ta cin wato amanar ƙasa don ya dawo, kuma aka yi masa bita da kulli, aka kai shi kotu a karo da yawa wanda ya yanke masa hukunci. A yanzu ma shi mai jiran kaso ne, ya samu ya dawo kuma zai zama shugaban ƙasa.